Alhamdulillah, a yau muna ɗauke da tattaunawa da aka yi da wato ainihin Darakta General na hukumar shari'a na jihar Niger, wanda suka zauna suka tattauna dangane da ƙadiyan wannan ɗaya daga cikin ɗalibai, wato masu da'awa, Ustaz bin Muhammad, wanda ake zarginsa da da'awa irin ta Muhammad Yusuf, bi ma'ana ba da'awar mu Boko Haramun. Wanda insha Allah ta'ala cikin wannan bidiyo, insha Allah ta'ala, za mu yi tsokaci, mu yi sharhi, mu faɗi fahimtar mu gwargwado dangane da wannan tattaunawa da aka yi da shi wato ainihin Darakta General na ma'aikatan shari'a, yadda ya yi bayanin sa dangane da yadda tattaunawa ya kasance tsakaninsu da Ustaz bin Muhammad gabanin su dakatar da wa'azinsa. Gabanin in sanya wannan wato ainihin audio na tattaunawa da aka yi da shi wato ainihin Darakta General na ma'aikatan shari'a, wato Malam Umar Faruk, Allah ya saka masa da alkhairi, tare da dukkanin malumanmu na addinin Musulunci. Ubangiji ta ya datar da su daidai, ya fahimtar da su daidai. Wanda yan masu kallo da sauraro, in ba ku manta ba, a tun wancan bidiyo da na yi a jiya nake bayani dangane da uslubi ko kuma hanyar da aka bi wajen daƙile wannan matsala. Nake ba da shawari, nake cewa abin da yake fahimta na, wannan ba shi ne zai zamto mafita salima gamsassiya ba, sahihiyar mafita. Mafitar da nake ganin zai zamto shine yafi wato ainihin inganci shine a tara masa malamai, a zaunar da shi, a tattauna da shi, a tabbatar da jahilcinsa dangane da wato ainihin Kur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sa'an nan a tabbatar da kurakuransa bisa waɗannan fahimtu nasa da yake kai, wanda insha Allah ta'ala cikin tattaunawan za ku ji shi kansa ya faɗi wato ainihin manufarsa dangane da da'awar da yake yi kan cewa ya kafa, a samu a kafa gwamnati ta Musulunci da za ta dinga gudanar da shari'a na Musulunci. Kuma a aƙidansa yana kallon 'yan Izala da sauran waɗanda ba su da fahimta irin tasa ta kafirai. Ko shakka babu, maganan da shi kansa Darakta General ya yi kan cewa idan har ya yi ƙarfi wannan aƙidar tasa da take kallon kowa a matsayin ba musulmi ba, he wanda yake tare da su, yake da fahimtar su, ya kafirce wa dimokuraɗiyya, baya yin ta koda a babi na zarura inda wato ainihin bata ci karo ko kuma bai fada cikin shirku ba'a ba. Ɗan uwa masu daraja, dalilin da yasa na ce wanda bai fada cikin shirku ba'a ba shine akwai inda zaka samu ita kanta dimokuraɗiyya wasu sun zauna sun kafa doka, ya saba kuma ya ci karo da dokan Allah, kuma ba a tilasta maka dole he kai ba, kuma kaga mutum yana yi yana kafa da hujja da menene, ai ƙasa ta ba shi dama, bi ma'ana ya bar umarnin da Allah ya masa ya bi umarnin dimokuraɗiyya. Ko shakka babu wannan sunansa shirku da'a. Bari in koma kan maganin da nake gabanin in sanya muku wannan audio. Yan uwa masu daraja, a yi haƙuri, bayanin ba wani mai tsayi ba ne, tsokacin zai zo daga baya, kuma yanzu za mu sanya muku cikakken wannan bidiyo. Dan uwa mai daraja, idan yanzu ka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi subscribing domin kallon dukkanin shirye-shiryen mu idan da buƙata dangane da addinin mu da rayuwar mu. Kamar yadda nake gaskatawa kuma nake ƙara jinjinawa, nake ƙara haskawa dangane da maganan da shi Darakta General yayi dangane da wato ainihin fahimta ko aƙidan wannan ɗaya daga cikin ɗalibai, Ustaz bin Muhammad, kan cewa dukkanin wanda baya cikinsu ko baya da fahimtar su ko yake yin dimokuraɗiyya a babin darura ba musulmi ba ne, kafiri ne. Ko shakka babu, in yi ƙarfi, yi fawa, yana da mutane, yana da makamai, zai iya yaƙar kowa don ya yi menene, ya kafa menene, daular Musulunci. Ko shakka babu, abinda 'yan Boko Haramun suka yi kenan biyo bayan kashe jagoransu, shugabansu, suka wato ainihin fita daga cikin gari, suka yaƙi gwamnati da sauran awam mutane waɗanda suke da wato ainihin fahimtar da a yi dimokuraɗiyya a babi na darura. Yan uwa masu daraja, tsokaci na bai biyo baya ko da babu yawa, amma bari in sanya mana wannan sauti na tattaunawa da aka yi tare da wannan wato ainihin ɗaya daga cikin shugabanni, ko mu ce Darakta Janar na hukumar shari'a na jihar Neja. Ga sautin nan insha Allah.
Duka ƙungiyoyin addini da muke da su a Najeriya, babu wanda ya aminta da su. Wanda ya ce, muka ce to da'awarka ba ƙungiya da ke irin tashi yaƙi da bid'a da faɗa da shirka, ya ce wai wanda ke yi dama dama ita ce Izala. Kuma su ma 'yan ƙungiyar Izalan Suna kafirci. Wani kafirci suke? Suna jefa kuri'a ko suna kiran mutane cewa a yi siyasa. Dukkan ƙungiyoyin addinan musulunci kafirci. Karantar wannan irin karantarwa su Muhammadu Yusuf ne. Kuma daga cikin karantarwa ya ce, to muka tambayi menene kake ƙoƙarin ka ci, wani buri kake so ka cimma? Burin su yar za su yi su cimma su mai da Najeriya a ƙasar musulunci. Irin ta jihadin Shehu Usmanu ya ambaci wannan, da kuma ya kuma ambaci Muhammadu Yusuf. Saboda haka wannan aƙidun duka na Boko Haram.
Ku kamar gwamnatin jihar Niger da kuka ɗauki wannan mataki na dakatar da shi bisa waɗannan dalilai, babu kuskure a cikin misali ko kuskure haka a ce ba ku fahimci wani abu ne?
Ba kuskure, in dai ba wanda zai tuwe mai ce mun kuskure, don mun zauna da shi sosai, kuma ba zama ba mutum ɗaya ba ne. Mutumin da ma Kur'ani ma bai iya karantawa, gashi a hannun shi ya kare yana karantawa, malaman da ba su riƙe da Kur'ani suna mai gyara. Sunana Umar Faruk Abdullahi, Director General na ma'aikatan addinai na Niger State.
Kun ba da sanarwar dakatar da wani malami a nan jihar taku ta Niger, kamar me ya faru?
A muna zargin yana da aƙidan Boko Haram.
Waɗanne dalilai ne suka sanya ku kuka ga yana da aƙidu irin na Boko Haram?
Ta ai duk abubuwan da yake da'awa ita ce Boko Haram suke karantarwa. Gwamnati kafirci ce, ya jefa kuri'a kafiri ne, wanda ma'aikacin gwamnati kafiri ne. Ba ruwansu da dukkan malaman ƙasan ba musulmai ba ne. Dukkan ƙungiyoyin addinan musulunci kafirci. Karantar wannan irin karantarwa su Muhammadu Yusuf ne. Kuma daga cikin karantarwa ya ce, to muka tambayi menene kake ƙoƙarin ka ci, wani buri kake so ka cimma? Burin su yar za su yi su cimma su mai da Najeriya a ƙasar musulunci. Irin ta jihadin Shehu Usmanu ya ambaci wannan, da kuma ya kuma ambaci Muhammadu Yusuf. Saboda haka wannan aƙidun duka na Boko Haram.
To kuma ka maganar cewa kamar ya nuna bai gamsu da duk wasu ɓangarori na addinin musulunci na Najeriya ba, kamar ko za ka yi ƙarin haske?
Da su ba, duka ƙungiyoyin addini da muke da su a Najeriya babu wanda ya aminta da su. Wanda ya ce muka ce to da'awarka ba ƙungiya da ke irin tashi yaƙi da bid'a da faɗa da shirka, ya ce wai wanda ke yi dama dama ita ce Izala, kuma su ma 'yan ƙungiyar Izala suna kafirci. Wani kafirci suke? Suna jefa kuri'a kuma suna kiran mutane cewa a yi siyasa, a yi joinin siyasa, a yi kuri'a, a je. To wannan ita ce abin da ya kafirtar da su.
Ku kamar gwamnatin jihar Niger da kuka ɗauki wannan mataki na dakatar da shi bisa waɗannan dalilai, babu kuskure a cikin misali ko kuskure haka a ce ba ku fahimci wani abu ne?
Ba kuskure, in dai ba wanda zai tuwe mai ce mun kuskure, don mun zauna da shi sosai sama da awa 2. Muna ta kuma ba zama ba mutum ɗaya ba ne. An kawo maganganu na kamar abubuwa da suka shafi hukunce-hukuncen addini, ya mun tattauna da shi. To ƙarshe ma in abu ya zama na ilimi wanda aka kamar debate ake ce mai muƙabala kenan. To mu muka yi ma yawa, domin wanda ke wajen sun fi shi ilimi, sun ninka shi. Ba ya da mun ya kawo wanda wata kadiya sai mu ce ya kawo dalili. Ba an ba shi wannan dama. Mutumin da ma Kur'ani ma bai iya karantawa, gashi a hannun shi ya kare yana karantawa, malaman da ba su riƙe da Kur'ani suna mai gyara.